Manya-manyan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Burkina Faso game da malamai da kuma shari'ar addinin Musulunci da kuma malamai masu yin wa'azi masu kawo kan al'umma suna haɗa su rigingimu. Ta dai shugaban ƙasarsu, wato Ibrahim Traore, ya ɗauki manya-manyan matakai domin ya ga cewa kawo ƙarshen irin wannan lamari, kuma sannan ya bayyana hujjojin shi da kuma abin da ya bayyana. A cikin kalaman shi akwai kalaman da za mu iya bayyana cewa dukkan nasu gaskiya ne, amma sai dai tuni wasu malamai daga Najeriya, su da ba fa ƙasarsu ba ne, har sun fara tsoma baki a cikin wannan lamari domin suna ganin cewa wannan fa rashin adalci ne, kuma wannan rashin son addinin Musulunci ne. Kai matakan da wato shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ɗauka game da malamai masu yin wa'azi, ya fara bayyana cewa daga yanzu ko Kirista ko Musulmi, babu wanda zai ƙara yin sallah akan titi domin a tokar hanya saboda yin ibada. Abu da ɗaya da ya fara bayyana kenan. Sai ɗaya daga cikin malaman su kamar wannan kenan ya fito yana bayyana cewa hakan fa ba adalci ba ne ba, tare da sukar gwamnatin wato Ibrahim Traore. Sai dai akwai bambanci tsakanin mulkin soja da kuma mulkin demokuraɗiyya. Ta dai yasa aka kama wannan malami aka je aka shi a gidan yari. Mabiyansa suka fito suna zanga-zanga, kusan kimanin mutum 80 yasa aka kama aka tura su aikin soja domin su ji yadda aikin sojin yake, ta dai suna ƙalubalantar aikin soja da kuma mulkin soja. Wannan hukunci dai muna ganin cewa daidai, amma sai dai wasu malamai daga Najeriya suna ganin cewa hakan sun fa ba adalci ba ne ba. Sai kuma abu na biyu, wanda zuwa ƙasar Saudiya ta bayyana cewa Saudiya ta kawo wa wato ƙasar Burkina Faso za ta gina musu masallatai kusan kimanin guda 1000. Cikin farin ciki da murna Ibrahim Traore ya karɓi wannan abu, sai dai ya bayyana manufarsa. Ya bayyana musu cewa a halin yanzu ƙasarsu ba ta buƙatar masallatai ko kuma dai wasu abubuwa. Abin da take buƙata shine a samar da masu ilimi, wato bayan an samar da masu ilimi, sannan kuma a samar da asibitin da za a ringa gudanar da marasa lafiya na yau da kullum. Su suke buƙata, ba wai masallatai inda za a yi sallah ba, domin na ƙasarsu ma sun ishe su. Tun daga nan fa Saudiya bata ƙara dawowa zuwa wannan cikin lamari ba. Shi ma dai malaman cikin Najeriya sun tsoma baki akan wannan lamari, suna ganin cewa hakan fa ƙin son addini ne. Sannan abu na biyu, ya ƙara bayyana cewa dukkanin wasu wanda suke zuwa ƙasar Saudiya suna yin karatu na malinta, suna dawowa suna yin wa'azi, kuma sannan suna haɗa kan al'umma, suna kora suna yin faɗace-faɗace. Ya bayyana cewa dukkanin wanda ya je ya karatu a wannan ƙasa, in zai dawo ya tabbatar da cewa zai dawo da sana'arsa ne da kuma aikin da ya iya. Injiniya ne, likita zai zama, malami zai zama, wannan duk daban. Amma dai ya dawo ya ringa wa'azi yana haɗa kan al'umma, ya ce wannan abu fa ya kau a lokacin shi, ba za a ƙara aiwatar da wannan abu ba. Sannan ya ƙara bayyana cewa shi fa ba zai amfani da kundin shari'ar Musulunci ba, zai amfani da kundin shari'ar ƙasarsa domin gudanar da adalci da kuma yin abin da ya kamata, saboda ƙasar ba duka ne musulmai ba, akwai Kiristoci a wannan ƙasar tasa. Akwai kalamai masu tarin yawa wanda Ibrahim Traore ya yi, kuma sannan wayannan kalamai idan ka tsaya ka kalle su da idon basira, za ka ga cewa fa cikin kalaman akwai gaskiya, sannan kuma akwai adalci a cikin su. Sai dai da yawa daga cikin malamanmu na Najeriya wanda za mu iya bayyana cewa sun je ƙasashe da yawa sun yi karatu, sannan kuma sun zo suna yin wa'azi a Najeriya, ta nan suke samun kuɗaɗe, wasu kuma suna da aikin yin nasu. Sai dai dama wannan abu da suke bayyanawa na haɗa kan al'umma sannan na raba kan al'umma. Kowane malami da ya je ya ɗan yi karatun shi, sai ya buɗe masallaci, sai ya je ya fara wa'azi a unguwa da kuma social media. Daga nan ya samu mabiya, daga nan sai ya haɗa kan al'umma. Ana ganin cewa wancan ya fi wancan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, bayan dukkaninmu musulmai ne kuma sannan mutane guda ɗaya ne. Sai dai akwai wata magana wadda Ibrahim Traore ya yi, ya bayyana cewa shin ka taɓa ganin Kirista na ƙoƙarin kashe ɗan uwansa Kirista saboda addini? To shin me yasa mu musulmai muke yunƙurin kashe ƴan uwan musulmai saboda addini? Kuma ba wai saboda addini ba ne, a'a, saboda alƙiblar da muke bi ne da kuma malamin da muke bi da kuma hanyar da ya ɗora mu. Bayan dukkaninmu akan alƙibla ɗaya muke, dukkaninmu musulmai ne, Allah muke bautawa, sannan kuma muna bin hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa muke yunƙurin kashe ƴan uwanmu a halin yanzu? Kuma ya bayyana cewa hakan na faruwa ne kaɗai fa a cikin Afirka, su kansu a can a Saudiyya hakan baya faruwa, saboda me? Addini ya kasance ɗan sauƙi ne, addinin alhiso, addini ɗan sauƙi ne, addini ba abu ne mai zafin kai ba, ko kuma na jiji da kai, ko kuma na tada jijiyar wuya. Addini mai sauƙi ne. Da hanyar da ka bi, in dai ba za ka kauce wa Allah ba, wannan duk ba wani issue ba ne ba. Amma sai dai me abubuwan da ke faruwa.
Na game da yadda malamai suke gwara kan al'umma, wannan abu fa ya kau a ƙasarsa. Ya bayyana cewa hakan ba zai ƙara faruwa ba. Sai dai mu ma nan dai tuni mutanen gari sun fara sukan malamai, domin tuntuni kansu ya fara wayewa game da yadda wasu malamai suke gwara kawukan mutane, suke zagin wannan malamin, su zagi wancan malamin, su mutuncin wancan malamin, su mutuncin wancan malamin. Ya kamata a ce mu kanmu gwamnati ta sa doka game da irin waɗannan malamai domin kaucewa faɗace-faɗace na addini da kuma rigingimu.